Kwamitin tabbatar da tsaro da gyaran tarbiyyar matasa na nan jihar Kano ya shirya bita ga shugabannin ƙananan hukumomi da jami'an tsaro da kuma hakimai daga tai har ma da masu unguwanni domin inganta tsaro a faɗin jihar Kano. Shugaban kwamitin tabbatar da tsaro na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, ya bayyana cewa sun kama 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kimanin 500, kuma yanzu haka an yankewa kaso 70 cikin 100 hukunci. Abokin aikin mu Mujahid Gwada yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kofar Mata ya ƙara da cewa taron shine karon farko a jihar Kano domin samun haɗin kai wajen bayar da bayanan da za su taimaka hukumomin tsaro kan yaƙin da suke yi da 'yan daba da kuma masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Wannan masu unguwannin ba postin ɗinsu ake aiki su zo su tafi ba, wasu a nan unguwar aka haife su, suna cikin mutane da gidansu a nan suke zaune, sun san komai. To shi yasa za ka ga su sun fi kowa sanin me ake ciki. Domin limaman unguwa suna da alaƙa da su, masu kuɗin unguwa suna da alaƙa da su, baƙon da zai zo ma yana da alaƙa da su. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu haɗu da jami'an tsaro gabaki ɗaya da mu da ku mu zo mu tattauna akan yadda za mu yi maganin matsalar tsaro a jihar Kano.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce magance matsalar tsaro tana farawa ne tun daga tushe, shi yasa suka gayyaci masu unguwanni domin samun daidaito wajen kare unguwanni daga aikata laifuka.
Kamar da babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin kan a yi aiki kafaɗa-kafaɗa da al'umma, musamman iyayen ƙasa, sarakuna, hakimai, magadai da masu unguwanni. Na umarci duka area commanders da DPOs da su tabbatar sun haɗa kai da al'umma, musamman masu unguwanni da sauran al'umma wurin zama lafiya da tsaro ta tabbata da zaman lafiya a jihar Kano. Ina so don Allah mai gira mukaddashin gwamnan jihar Kano da sauran iyayenmu da ke nan, idan aka yi canje-canjen nan mun yi shi ne don mu inganta tsaro a jihar Kano, so muna neman goyon baya daga gare ku.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, ya yaba hukumomin tsaron jihar Kano kan matakan da suke ɗauka don magance aikata laifuka.
Wannan rana na cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Farin ciki hawa-hawa. Kuma na nutsa ta addu'a cewa wannan tsari Allah ya ɗora mana da shi, Allah ya inganta mana shi, ya ƙara mana nasarori masu yawa a cikinsa. Muna fata Allah ya ƙara jan gora, ya ƙara ƙarfin gwiwa. Kuma kamar yadda jami'inku yake faɗa, ba sani ba sabo, to mun ƙara masa da cewa sabo da kaza ma baya hana yanka kaza. Wannan tsari ba a yi shi da wasa ba, an tanadar masa kotun tafi da gidanka. In an kama a ba wannan kotun ta tafi da gidanka, ba wani ɓata lokaci, za su ɗauki dukkan matakan da ya kamata a ɗauka na shari'a, kuma za su yi hukunci irin hukuncin da shari'a ta tanada ga wanda suke ta'annaci ko wanda aka kama da mugayen abubuwan da aka kama su da su na ƙwaya ko na makamai.
Taron bitar ya samu halartar hukumomin tsaron 'yan sanda da na hana sha da fitocin miyagun ƙwayoyi NDLEA da sarakunan gargajiya da 'yan bijilante da kuma sauran al'ummar gari. Mujahid Wada a labaran Muhasa.